أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Insha Allah yau zan yi bayani na musamman game da wani sirri mai matuƙar muhimmanci, wato sirrin mallakar mace. Wannan sirri sirri ne na jawo ƙauna da jituwa cikin soyayyar da ake nufin aure a cikinta insha Allah. Idan mutum, ma'ana idan ka kasance kana son mace tsakani ga Allah kuma da niyyar aure, amma sai kana fuskantar ƙalubale ko matsala daga gare ta ita yarinya kenan, saboda akwai lokutan da zaka cewa kana son yarinya da gaske da niyyar aure, amma sai kana samun damuwa kala-kala daga gare ta na fuskantar cewa kamar abin ba zai yiwu ba. To insha Allahu wannan sirrin yana ɗauke da ƙarfi mai girma, kuma insha Allahu dukkan wanda ya tasa in Allah da zai ga biyan buƙata cikin ikon Allah subhanahu wataala. Insha Allah dukkan wanda yake da irin wannan matsala, da farko abin da zai yi, zai sami ma'ana a cikin ɗaki haka ko wani waje na musamman, sai ya rubuta sunanta a ƙasa, ya rubuta sunanta da harfan Larabci. Idan bai iya rubuta ba, ya samu wani ya faɗa masa yadda ake rubutawa. Insha Allah idan ya rubuta haka a ƙasan ƙasa, sai ya samu darduma, ma'ana sallaya, sai ya ɗora a kai. Idan ya ɗora a kai, sai ya hau, sai ya zauna, sai ya zama kamar irin zaman tahiya, sai ya fara wuridin ya wadudu da ya jamil da ya ƙahar da ya muƙallabal qulub ƙafa 313. Haka za a yi idan an zauna a kan wannan darduma. Sannan bayan an kammala, za a jira zuwa can bayan sallar isha'i, saboda wancan ana iya yin sa da safe ne, ma'ana ko irin da rana haka, misali kamar wajen irin 12 lokacin da rana ta fito za a iya fara. Sannan sai a jira zuwa bayan sallar isha, sai a karanta wannan yuhibbuhum wa yuhibbuna, shi kuma za a karanta ƙafa 41. Insha Allah wannan aka yi shi da yardar Ubangiji za a samu biyan buƙata matuƙa cikin ikon Allah subhanahu wataala. Idan mutum ya kammala wannan gabaki ɗaya, zai zo zai ce ya zai faɗa cewa ya Allah ka jefa ƙaunata a cikin zuciyar wanci. Insha Allah lokacin zai furta sunanta. To insha Allah idan mutum ya furta sunanta daidai wannan lokaci, ya yi addu'an da ya kamata, to insha Allah sai ya tashi. Idan ya tashi lokacin da gari ya waye, insha Allah sai mutum ya sami abin sadaka, sai ya yi sadaka. Wannan shine na ka'idan da za a ɗauka a yi amfani da insha Allah. Za a samu a yi sadaka dukkan abin da Allah ya hore mutum insha Allah. To matuƙar mutum yi wannan, da yarda Ubangiji ya samu soyayyarta kuma zai samu ƙaunarta cikin zuciyarta gabaki ɗaya. Insha Allah za ta ƙaunace shi. Wannan sirri ne mai kyau, kuma insha Allah zai inganta soyayyar su da haɓaka su da sa natsuwa a cikin zaman auren su matuƙar an yi auren. Sannan za a samu akwai gogewa wajen ma'ana kiyaye ɓacin rai, ma'ana dukkan yarinyar da kai ma wannan kuma ka aure ta, insha Allah dukkan wani abu da zai kawo ɓacin rai ko damuwa a cikin al'amuran auren, insha Allah za ta iya bakin ƙoƙarinta wajen kiyaye sa. Sannan wannan sirri yana da matuƙar muhimmanci, kuma sirri ne na mai fa'ida sosai. Matuƙar mutum ya yi sa, in har ba matsalar sihiri aka samu ba, ma'ana in har ba sihiri aka yi ma auren ba, ko kuma an samu ƙalubale daga iyaye ko daga wasu samari, to shine za a iya samun matsaloli. Amma in har a matsalar kanta ne yarinyar da kanta, to insha Allah za a shawo kan al'amarin. Sai dai idan mutum ya fuskanci irin matsaloli masu kama da hakan, to yana da kyau ya sa, ma'ana misali ya yi wannan sirrin sai ya ga bai sami biyan buƙata ba, ko dai makamantansu, to yana da kyau ya sa a yi masa istihara kan lamarin, ya gane mai matsalan domin ya fuskanci damuwa, saboda kada ya zo damuwa daban kuma magani daban. Wannan duk ana samun irin wannan. Saboda wannan shine nan bayani a bisa duk abin da muka daidai, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, wanda muka kuskure kuma muna roƙon Allah shi ya fi mana. Har kullum almajirin ku Musa Alfalaki Almasawi. Domin neman ƙarin bayani za ku yi magana a number waya kamar haka: 09169020915. Insha Allah za ku iya kira ko kuma ku yi magana a WhatsApp. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.